إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah subhanahu wataala godiya da ya haɗa mu a wannan babban masallaci mai tarin albarka, masallacin Darul Hadis da yake cikin wannan gari mai albarka na Tawa, a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka, Jamhuriyar Nijar, a wannan rana ta Litinin, wacce ta yi daidai da ranar 22 ga watan Zulhijja, hijira 1444, wanda ya daidai da ranar 13 ga watan 7, 2023 miladiya, don kawo ziyara wajen ‘yan uwa malamai da suke wannan makaranta mai albarka, makarantar Darul Hadis. Muka kawo ziyara ta ‘yan uwantaka ta addinin Musulunci, aka kuma buƙaci a yi tunatarwa, a yi amfani da wannan dama ta ziyara a yi tunatarwa ƙarƙashin abin da ya sawwaka ko a cikin abin da ya sawwaka ƙarƙashin wannan addini namu mai falala, addinin Musulunci. To muna addu'a wannan haɗuwa ta mu, Allah subhanahu wataala ya sa mata albarka. Allah ya ba mu ladan wannan ziyarar da muka kawo, da mu da su baki ɗaya da suka tarye mu, suka karɓi wannan ziyara ta mu. Muna addu'a ga waɗanda suka gina wannan makaranta da wannan katafaren masallaci. Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi, Allah ya sanya musu a mizani. Allah ya ji kan magabatansu, ya albarkaci zuri'ansu, ya albarkaci dukiyansu, ya musu sakayya da gidan aljanna. Muna addu'a wannan makaranta Allah ya ƙara albarka a cikinta, Allah ya sa mata albarka, Allah ya sa a yaye ɗalibai masu yawa da za su yi wa addinin Musulunci hidima. ‘Yan uwa da suka ba da gudunmawa wajen tabbatuwar wannan haɗuwa, da wanda suka yaɗa labari, da wanda suka ba da shawara, da wanda suka halarto nan domin sauraron wannan karatu, muna addu'a Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Allah ya haɗa mu a Darus Salami baki ɗayan mu, fi jannatin wa nahar, fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Duba da cewa ɗan lokacin namu takaitacce ne, kuma wannan guri ne da ake baje kolin karatu. Akwai karatuttuka da ake yi daban-daban, halqat daban-daban, ɓangaren fiqhu, aqida da sauran duk wani bangarori na Musulunci ana karantarwa a wannan makaranta, a wannan masallaci. To na yi ta tunani me ya kamata in yi magana a kansa. To bayan na yi dogon nazari, sai na ga kasancewar masu yin aikin ruƙuya sun yi yawa a wannan zamani, waɗanda suke yin ruƙuya, wanda har an samu da yawa daga cikin malamai na da'awa yanzu sun juya daga malaman da'awa sun koma malaman ruƙuya, da hujjar bawa mutane kariya daga faɗawa cikin harkar bokanci da duba da sauransu. Idan aka ƙyale su, za su je wajen bokaye ne da malaman tsubu. Idan a kare su daga faɗawa wannan shirka da zuwa wajen bokaye da malaman tsubbo, to ya kamata, tunda Musulunci ya ba mu hanya wadda ita ce ar-ruqyatu shar'iyya, wadda za a yi wa mutum ruqya idan ya shiga cikin irin wannan hali. Malamai da yawa suka mai da hankali game da abin da ya shafi wato wannan harka ta ruqya, saboda cututtuka sun yi yawa a wannan zamani, musamman cututtukan da suke da alaka da sihiri, kandun baka, shafar aljanu da sauran cututtuka irin wannan. Sai zama mutane suna cike da buƙatar ina za su je domin su samu hanyar da ta dace domin samun waraka ko kuma samun magani. Galibi hanyoyin da ake da su, in ka duba zaka ga akwai wasu abubuwa na shirkoki da khurafat a ciki. Mutane suna cike da buƙatar ina za su je, musamman Ahlus sunna, domin su samu ruqya wadda ta dace da shari'a. Wannan shi yasa malamai da yawa suka mai da hankali na Ahlus sunna wajen yin wannan aikin na ruqya. Wasu ma har suka juya daga malaman da'awa suka koma malaman ruqya. To sai dai abin da nake so in ja hankali a kansa, kasancewar wannan aiki na ruqya yayi yawa, tun ana samu mutane suna shiga da ikhlasi da tsarkakakkiyar niyya, da kuma har aka samu waɗansu kuma suna shiga da abin da yake sabanin wannan. Wannan sai ya janyo kurakurai da yawa a cikin harkar ruqya. Kurakurai da yawa, wani abun ma baka san kuskure ba ne, sai yanzu idan mun faɗa zaka san cewa kuskure ne. Kurakurai masu yawa. To sai na buƙaci a wannan majalisi mai albarka in tunatar game da wani sashi, wani ɓangare na kurakuran malaman ruqya. Muna addu'a Allah ya mana jagora. Da farko, menene ar-ruqyatu shar'iyya? Ruqya shar'antacciya, da kuma menene hukuncin ta a shari'a? Ruqya wadda take al-mashru'a, ko kace mata shar'iyya ko kace mashru'a, abin da ake nufi da ita talabu shifa min Allah azza wa jalla. Ruqya abin da ake nufi da ita shine neman waraka daga wajen Allah. Dan haka ita tana daga cikin al'adwiya al-ilahiyya allati jaa biha ash-shar'u an tariq al-Qur'an. Ruqya tana daga cikin magunguna al-ilahiyya wanda suka zo daga wajen Allah, wanda Alqur'ani ya zo mana da su. Shi kuma Alqur'ani shifa'un ne wa rahmatun, shifa ne, waraka ne kuma rahama ne, sannan hudan ne wa nur. Alqur'ani shiriya ne kuma haske ne. Dan haka sai ake yin ruqya da Alqur'ani, saboda Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana da cewa akwai samun waraka a cikinsa, ko kuma ruqya ta hanyar addu'o'i wanda suka dace da shari'a. Ya tabbata a hadisin Muslim. Muslim ya rawaito hadisin a cikin sahihinsa, hadisin Auf bin Malik al-Ashja'i radiyallahu anhu, yana cewa kunna narqi fil jahiliya fa qulna ya rasulullah kayfa tara fi dhalik. Mun kasance muna yin ruqya a lokacin jahiliya. Bayan zuwan musulunci sai muka ce ya ma'aikin Allah, me kake gani game da wannan? Fa qala, sai annabi ya ce i'ridu alayya ruqakum, ku bujuro min da ruqyoyinku, kowa ya zo ya karanta abin da yake faɗa in ji. Yace la ba'sa bir ruqa ma lam yakun fihi shirkun, babu laifi idan an yi ruqya matuƙar ba a samu shirka a ciki ba. Wannan shi ke nuna ruqya ya halatta, ruqya ta halatta, ta halatta. Kuma abin da ake nufi da ita shine magani ne da ya zo mana daga Allah a cikin Alkur'ani ko kuma addu'o'i wanda shari'a ta yadda da su. Sai dai ruqyar nau'i biyu ce. Akwai ruqya mashru'a, akwai ruqya mashru'a, akwai kuma wadda take mamnu'a. Ruqya wadda take shari'a ta yadda da ita, akwai da shari'a ba ta yadda da ita ba. Zan fara da takaitaccen bayani akan ruqyar da shari'a ba ta yadda da ita ba, domin ba akan ta nake so in yi magana ba. Ruqyar da shari'a ba ta yadda da ita ba ita ce ruqyar da za a yi ta da kalmomi na shirka. Kamar a riƙa yin ruqya, wato ana ambatan sunayen aljanu ko sunayen wasu salihan bayi, ana tofawa mara lafiya, ko kuma a riƙa karanta abin da ba a fahimtar ma'anansa. Da za ka ce me ma'anar, ba a fahimtar ma'anar abin da ake karantawa. To wannan abu ne wanda yake hananne a shari'a, saboda gudun kar a faɗa shirka. Ambatan sunan aljanu, ambatan sunan salihan bayi da sunan ruqya, ko kuma kalmomin da ba a san ma'anansu ba. To an hana yin ruqya da wannan don gudun kar a faɗa shirka. Saboda faɗar annabi a hadisin da muka karanta, la ba'sa bir ruqa ma lam yakun fihi shirkun. Babu laifi ayi ruqya matakar babu shirka a ciki. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yake cewa kullu ismin majhulin falaysa li ahadin an yarqi bihi. Yace duk wani suna wanda yake an jahilci ma'anarsa, to baya dacewa ga wani yayi ruqya da shi. Fadlan an yad'u bihi, balantana kuma ya ce zai yi addu'a da shi, ya roki Allah da shi.
Yace walau Arafa ma'anahu, koda ko an san ma'anarsa, koda an san ma'anarsa, amma ya kasance wato ainihin ma'anar ba ta larabci bace. Li'annahu yukrahu ad-du'a bi ghairi al-arabiyya, ya ce saboda an karhanta yin addu'a ba da larabci ba. Wa inna ma yurakhasu liman la ya'rifu al-arabiyya, ana yin rangwame ne ayi addu'a da yaren da ba larabci ba ga wanda bai iya larabci ba. Amma wanda iya larabci an karhanta yi addu'a da wani yare ba larabci ba. Yace fa amma ja'alul alfaz al-ajamiyya shi'aran falaysa min al-islam, amma yadda lafuzza na ajamanci da su za a riƙa yin ruqya, ya ce to wannan baya daga cikin musulunci. Shi yasa dole ne idan mutum zai yi ruqya sai ya karanta abin da yake faɗa a ji, in ayoyin Qur'ani ne yake karantawa ko addu'o'i na shari'a ko kuma ababen da ake fahimtar ma'anarsu. Dole ne ka zo kana ruqya a ɓoye, kana gulum-gulum da baki, ba a san me kake cewa ba, ba a yadda da wannan ba. Dole in mutum zai maka ruqya ya bayyana me yake faɗa dan aji, a san me yake karantawa. Imam Suyuti rahimahullahu ta'ala yake cewa qad ajma'al ulama ala jawazir ruqa, malamai sun yi ijma'i akan halaccin ruqya, sun yi ijma'i. Yace abin da yake cewa amma inda ijtima'i salasati shurut, a yayin da wasu sharuɗa guda uku suka cika, to ruqya ta halatta. Na farko ya ce an yakuna bi kalamillahi ta'ala, ya kasance ruqyar za a yi ta ne da maganar Allah, alqur'ani kenan, aw bi asma'ihi wa sifatihi, ko kuma da sunayensa da sifofinsa, wa bil lisanil arabi, kuma za a yi ta da harshen larabci, wa bima yu'rafu ma'anahu, da kuma abin da ake fahimtar ma'anansa, wa an ya'taqida anna ar-ruqyata la tu'saru bi dhatiha, kuma ya kudurce a ransa cewa ruqyar ba da kan karan kanta take yin tasiri ba, bal bi taqdirillahi ta'ala, tana yin tasiri ne da kaddarawar Ubangiji. To idan mutum ya cika wa'annan sharuɗa ya halatta ya ruqya. Amma idan an samu sabanin wa'annan sharuɗan, ya zama sharuɗan ba su cika ba, wannan ita ake kira ar-ruqya al-mamnu'a, ruqya wadda aka yi hani game da ita. To mu muna magana ne akan ar-ruqya al-mashru'a, ruqya wadda shari'a ta yadda da ita. Yana dacewa musammi ne ar-ruqya al-mashru'a, mu bambanta ta daga sauran abubuwa wanda ba ita ba, domin da yawa daga cikin mutane suna cakuɗa tsakanin ruqya da wuriddai wanda shari'a ta bayar wanda ake neman kariya da su, irin azkar nan da muke karanta a cikin Hisnul Muslim da kuma zikiruruwa da ake karantawa na kwanciyar bacci da sauransu. Akwai wanda suke cakuɗa su da ruqya, suna ganin kamar su ma ruqya ne, alhali su ba ruqya ba ne. Tsakankanin su akwai tashabuh ta wasu fuskoki, akwai kuma ikhtilaf ta wasu fuskoki. Kar mutum ya cakuɗa wa'annan al-awrad wat tahsinat wat tahsiniyat ko wat tahsinat, addu'o'i na neman tsari, kar mutum ya cakuɗa su da ruqya. Su wasu addu'o'i ne masu zaman kansu, ita kuma ruqya wani abu ne daban wanda za mu yi magana akan ta. Haka kuma da yawa daga cikin mutane suna cakuɗa ruqya da kuma magunguna waɗanda ake yin su tare da sabubba wanda shari'a ta yadda da su ko ba sabubban da shari'a ba ta yadda da su ba. Irin abubuwa da ake na magunguna, mutum ya zo ya haɗa maka magani ya ce wannan maganin kaza ne, wannan maganin kaza, in kana so ka haɗa kaza da kaza yana maganin kaza. To wasu duk suna tsammanin cewa wannan ma ruqya ne, alhali wannan ba ruqya ba ne, wannan ba ruqya ba ne. Me yasa mutane suke cakula al'amuran kamar haka? Saboda wasu daga cikin masu ruqyar ba sa wadatuwa da ruqyar ita kadai, ar-ruqya ash-shar'iyya, sai sun ƙara da wasu abubuwa da suke kirkira daga kan kansu, ko wasu abubuwa da suke da shi na wahami, ko kuma wasu abubuwa da suka yi na jarrabawa a gwada wannan da wannan, wanda galibi zaka ga wa'annan abubuwa da ake harhaɗawa suna kama da sha'awaza. Kawai mutum ne zai yi tunani, to aljanu ba sa son kaza, to in mun haɗa shi da kaza to ina ga aljanu za su bar gurin, to bari mu haɗa shi da kaza a yi hayaki, ko bari mu ɗauko kaza a haɗa a yi kaza. Tunaninsa ne yake ba shi wannan, to sai ya riƙa haɗawa da ruƙuya. To sai mutane su riƙa tsammanin wannan shi ma ruƙuya ne, haɗa wa'annan magungunan a turara, a hayaka, a shafa, a riwa ne, a rataya, ko a sha, ko a yi kaza, duk tsammanin suke shi ma ruƙuya ne, hali wannan ba ruƙuya ba ne. Idan aka ce ruƙuya shine ma kana bil qur'ani, shine abin da za a yi ma neman magani ta hanyar karanta alqur'ani, wa asma'illahi wa sifatihi, neman magani ta hanyar karanta sunayen Allah da sifofinsa, wa du'aihi, Neman magani ta hanyar addu'a da roƙon Allah, ana addu'a ana neman magani. Wal isti'azati bihi wahdahu la sharika lahu. Neman magani ta hanyar neman tsari da Allah shi kadai ba tare da an haɗa shi da wani ba. Wannan shine ake cewa ruqya, ar-ruqyatu shar'iyya. Ya tabbata hadisin Muslim, hadisin Anas dan Malik radiyallahu anhu, yake cewa rakhasa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi ar-ruqyati min al-ayn wal humati wan namla. Annabi yayi rangwame dangance da ruqya na abin da ya shafi kandun baka. In kandun baka ya shafi mutum, ayi masa ruqya. Wal humati, ko abu mai dafi idan ya ciji mutum kamar kunama ko maciji, ayi masa ruqya. Wan namla, da kuma wani cuta na wasu kuraje da suke fitowa a nan sashen jikin mutum, shi ma annabi yayi rangwame ayi ruqya game da wannan. Imam an-Nawawi da ya zo sharhin hadisin a cikin littafinsa Al-Minhaj da yawa Sahih Muslim sharhi, sai yake ƙarin bayani, ya ce laysa ma'anahu takhsisu jawaziha bi hadhihi thalatha. Ba wai manufar annabi ba keɓance ruqya da wa'annan abubuwan guda uku kadai. Wa inna ma ma'anahu, abin da yake nufi, su'ila an hadhihi thalatha fa'azina fiha. Tambaya aka yi masa akan wa'annan abubuwa guda uku, ya halatta ayi musu ruqya? Sai annabi ya izini. Yace walau su'ila an ghairiha la azina fihi. Inda za a tambaye shi wani abu wanda ba wa'annan guda ukun ba, to da zai yi izini a ciki, zai ba da dama. Me yasa? Yace wa qad azina li ghairi haula, saboda yayi bayar da izini ayi ruqya ga wani abin da wanda ba wa'annan ba. Wa qad raqa huwa sallallahu alaihi wasallam min ghairi hadhihi thalatha. Annabi yayi ruqya sakamakon wata cuta wadda ba ta ɗaya daga cikin wa'annan guda uku. Wannan shi yake nuna ba wa'annan guda ukun kaɗai ake wa ruqya ba. Duk wata cuta idan ta samu mutum zai iya karanta ayoyin Alkur'ani da addu'o'i da suka halatta a matsayin ruqya. To ita wannan ruqya wadda take shar'iyya ko ar-ruqya al-mashru'a tana da sifofi kamar yadda malaman ruqya suka sani. Daga cikin sifofinta shine a riƙa karanta ayoyin ko addu'o'in mara lafiyan yana sauraro. Daga ciki akwai karantawa ana tofawa a jikinsa, a tofa, a karanta a tofa masa a jikinsa, ko a tofa a ruwa ya sha ko ya yi amfani da shi. Daga ciki akwai tofawa a jikin hannaye, ka karanta ka tofa a jikin hannayenka, ka shafa a inda yake maka ciwo, ko a jikin hannayensa a shafa masa ko ya shafa a jikinsa. Sannan kuma akwai ɗora yatsa, mutum ya lashi yawu da yatsansa sai ya ɗora shi a ƙasa domin ya kamo ƙasa ta dalilin wannan yawu. Idan ya lashi yatsansa zai ɗora shi a ƙasa. Idan ya ɗora shi a ƙasa sai ya ɗora shi a daidai inda yake masa ciwo, sai ya karanta addu'a ta ruqya. Daga ciki akwai kuma ɗora hannu a inda yake maka ciwo ka karanta addu'o'i na ruqya. Abinda ake karantawa wanda aka samu dalilai na shari'a sun zo da su, daga ciki akwai karanta suratul Fatiha, ana ruqya da suratul Fatiha. Daga cikin sunayenta ma akwai ar-ruqya. Ana karanta al-mawuzataini, Falaki da Nasi. Ana karanta suratul Ikhlas. Sannan kuma Alqur'ani gaba ɗayansa waraka ne. Haka duk inda ka karanta a cikin Alqur'ani da niyyar ruqya, to ruqya ne. Haka kuma ana yin ruqya da addu'o'i wanda suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma addu'o'i wanda suka dace da shari'a. Ya tabbata a hadisin Muslim, hadisin na Aisha radiyallahu anha, take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza ishtaka minna insanun masahahu bi yaminihi thumma qala adhhib al-ba'sa rabban nas washfi anta ash-shafi la shifaa illa shifaa'uk shifaa'an la yughadiru saqama. Idan wani daga cikin mu ya kamu da ciwo, ya ce sai annabi ya shafe shi da hannunsa na dama, sannan sai ya karanta wannan addu'a, ya ce azhibil ba'sa rabban nas, ka tafiyar da wannan cutar ya ubangijin mutane, washfi anta shafi, ka warkar domin kai ne mai warkarwa, la shifa illa shifa'u, ba wani waraka face warakarka, shifa'an la yughadiru saqaman, warakar da bata barin wata cuta. Wannan kaga haka annabi yake karanta wannan addu'a, addu'a ce ta ruqya. Akwai kuma wata addu'ar ita ma da ta zo a cikin Sahih Muslim, a sahihinsa, daga Abi Sa'id Al-Khudri radiyallahu anhu, yake cewa anna Jibril ata an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam faqala, malaika Jibril ya zo wajen ma'aiki ya ce da shi, ya Muhammad, ishtakaita, kai rashin lafiya ne? Faqala na'am. Annabi ya ce eh. Qala, sai malaika Jibril ya ce bismillah arqika min kulli shay'in yu'dhika min sharri kulli nafsin aw ayni hasidin, Allahu yashfik, bismillah arqik. Ya karanta masa wannan addu'a.
Ina yi maka ruqya da sunan Allah daga dukkan wani abu da yake cutar da kai. Ina yi maka ruqya da sunan Allah daga sharrin kowace rai ko ido mai hasada. Ina roƙon Allah ya warkar da kai, da sunan Allah nake maka ruqya. Sai karanta masa wannan. To kaga wannan addu'o'i ne sana nan da yawa, addu'o'i na ruqya sanannu ne wanda ake karantawa a yayin ruqya. To menene muhimmancin ruqya a cikin musulunci? Ruqya abu ne wanda yake da matuƙar muhimmanci. Domin ar-ruqya ash-shar'iyya suka ce babun ne min abwabil khairi, wata ƙofa ce daga cikin kofofin alkhairi. Min abwabin naf'i, ƙofa ce daga cikin kofufuka na amfani. Babun ce min abwabil albarakati, ƙofa ce daga cikin kofofin albarka. Min abwabir rahma al-ilahiyya, ƙofa ce daga cikin kofofin rahama wanda suke zuwa daga wajen Allah subhanahu wataala. Da haka ruqyatu shar'iyya tutlaqu wa yuradu biha al-ilaj wa at-tadawi bil Qur'an al-Karim. Ana itlaqinta, ana nufin neman waraka da magani da alqur'ani mai daraja, wa bil adiyya an-nabawiyya as-sahiha, da kuma addu'o'i da suka zo daga annabi wanda suke ingantattu. Da haka ar-ruqyatu shar'iyya suka ce hadha babun mubarak, ƙofa ce mai albarka. Ghafala anhu kathirun min al-mu'minin al-yawm. Amma da yawa daga cikin mu'minai a yau sun gafala daga wannan babun, sun manta da wannan babun. Har zaka samu mutum zai kamu da cuta ya ta fama da rashin lafiya kwana da kwanaki, ko wasu daga cikin iyalansa su kamu da rashin lafiya kwana da kwanaki, amma ba zai kwankwasa wannan ƙofar ta ruƙuya ba, sai dai zabura ya je can, ya je can yana neman magani, ya karɓo paracetamol can, ya karɓo abin nan siro can ya bata, ya karɓo can ya bata, ko ya ɗauke ta ya kai ta wajen wani boka ko wajen wani mai tsubba ko wani abu. Baya tunani, baya kwankwasa wannan ƙofa ta ruƙuya mai albarka, sai dai ta neman magani a wani waje. Alhali Allah yana cewa wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Muna saukarwa daga alqur'ani abin da yake waraka ne da kuma jin kai ga mu'minai, sai dai baya karawa azzalimai komai sai tabewa. Ya inganta daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, mala'ika Jibril ya yi masa ruqya da ruqyar da muka karanta ɗazu. Sannan kuma mala'ika Jibril ruqyar da yawa manzon Allah wanda ta zo a cikin Sahih Muslim, ya ce masa, ya roƙi Allah ya ce bismillahi yubrika wa min kulli da'in yashfika. Kaga ta saba ma waccan da muka karanta ta farko, kuma dukkan su sun zo a shari'a. Kana iya karanta waccan kuma kana iya karantawa da wannan sigar, babu laifi. Fadin sa da ya ce wa min kulli da'in yashfika, ina maka ruqya daga kowace cuta. Wa min kulli da'in, ina roƙon Allah ya warkar da kai daga kowace cuta. Malamai suka ce kaga wannan dalili ne da yake nuni zuwa ga cewa ruqya tana shiga ko ina. Ko ciwon kai gare ka kana iya ruqya, zazzaɓi gare ka kana iya ruqya, ciwon ciki gare kake ji zaka yi ruqya, ko menene ko me kake ji na abin da ya shafi wata illa a jikinka kana iya ruqya. Ba wai kadai abin da ya shafi masul jinni ko kuma kandun baka ko sihiri ake wa ruqya ba. Kowace irin cuta ta samu mutum zai iya ruqya, ko ka tofa a ruwa ka sha, ko ka dafa gurin ka karanta da irin salelayen da muka faɗa a baya. Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah yake cewa fal Qur'anu huwa ash-shifa'u at-tam min jami'il adwa'il qalbiyya wal badaniyya. Yace al-Qur'ani shine waraka wadda take cikakkiya daga dukkan cututtukan zuciya da na gangar jiki. Wa adwa'id dunya wal akhirah. Qur'ani waraka ne daga kowace cuta ta duniya da lahira. Har ma yake cewa wa kaifa tuqawimu al-adwa'u kalam rabbil ardi was sama. Yaya za a yi sauran magunguna da ake da su irin na likita da sauransu su yi fito na fito da maganar Allah, maganin da ake samu shi daga maganar Allah, maganar Ubangiji wanda yake ubangijin sammai da kasai, alladhi law nazala alal jibali lasadda'aha, inda za a saukar da wannan alqur'anin akan duwatsu da ya tarwatsa duwatsu. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. To ta ya za a yi wani magani ya zo ya karo da ko ya fito na fito da wannan magani? Da za a ɗora wannan alƙur'anin akan ƙasa da ta tsage. Yanzu Ibn al-Qayyim ya ce kaga shine waraka wadda take mafi inganci. Ash-Sheikh Abdurrahman As-Sa'di yana cewa ash-shifa'u alladhi tadammanahu al-Qur'anu amun li shifa'il qulub wa li shifa'il abdani min alamiha wa asqamiha. Yace waraka da alqur'ani ya kunsa ko yake kunsa Wanda Allah ta'ala ya ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un. Wannan warakar amun ce li shifa'il qulubi, domin warakar zakata, wa li shifa'il abdani, domin warkar da gangar jiki, min alamiha wa asqamiha, daga abin da shafi radadin da yake damun jikin ko kuma cututtuka da suke damun jikin. Ashe alqur'ani ana yin ruqya da shi a cikin kowace irin cuta. Ba wai an ce kar ka je likita ba ka tsaya kai ta ruqya, a'a, kai ruqyar kuma ka je likita, waraka ake nema, kowannen su ya halatta. Kar ka bar wannan, kar ka bar wancan, kowanne kai tai. Abin tambaya a nan, shin ruqya tawqifiyya ce ko kuma ba tawqifiyya bace? Malamai sun yi saɓani akan wannan. Akwai malaman da suke ganin ruqya abu ne wanda yake tawqifi, la ya ta'adda fihi ma jaa fi shar'il karim, ba a tsallake abin da ya zo a shari'ance zuwa ga yin ruqya da wani abu wanda ba shari'a ta zo da shi ba. Suke cewa amma abin da mutane suke yi na wasu abin da ya shafi gwaji da jarrabawa, a jarraba wannan a gani yana yi, ko a jarraba wannan a gani yana yi wajen neman waraka, ya ce wannan yana kai ya kawo ne a cikin da'ira ta mubah, ba a ce masa ruqya. Amma ruqya sai abin da shari'a ta zo da shi, karanta alqur'ani da addu'o'i da suka zo a shari'ance. Suka ce da haka ruqya abu ne wanda yake tauqifi, ba za ka wasa'a shi ba ka kirkiro wani abu da sunan ruqya sai abin da shari'a ta zo da shi. Kamar yadda sallah ba za ka ƙara wani abu ba sai abin da shari'a ta baka, suka ce haka ruqya. Wasu daga cikin malamai suka ce ana iya faɗaɗa al'amarin, don haka ana iya yin amfani ta hanyar tajriba, a jarraba wasu abubuwa, idan an ga sun yi amfani to ana iya amfani da wannan abubuwa, matuƙar ba su saɓa wa shari'a ba, matuƙar babu shirka a ciki, ana iya faɗaɗawa. Aka ce me dalili? Suka ce hadisin Muslim wanda muka karanta ɗazu, wanda annabi ya ce la ba'sa bir ruqa ma lam yakun fihi shirkun, babu laifi a yi ruqya matuƙar babu shirka a ciki. To kaga kawai abin da aka abin nan aka cire shine kai ruqyar da bata saba wa shari'a ba, wanda babu shirka a ciki. Da aka suka ce kana yin ruqya da koma menene na addu'o'i da sauransu, al-ma'sura wa ghayr al-ma'sura, matuƙar babu shirka a ciki. To duk wa'annan hanyoyi guda biyu, duk wa'annan hanyoyin guda biyu suna da mazajensu da suka tafi akan su, kuma kowa yana da dalilinsa. Wanda suka ce ruqya tawqifiyya ce suna da dalilansu, suna nan barjak masu ƙarfi. Wanda suka ce kuma ana iya wasa'awa su ma suna da dalilansu. Wannan hadisin da na karanta ɗaya ne daga cikin dalilansu. Wasu malamai ma sun yi wallafe wallafe akan wannan. Akwai wani malami da ake kiransa Ali bin Hassan, ya yi rubutu dangance da akhta'ur ruqat, kurakuran masu ruqya. A ciki ya goyi bayan ra'ayin farko cewa ruqya abu ne wanda yake tauqifi, akan wannan ra'ayin ya tafi. Ya rubuta littafi Mahlan Ayyuhar Ruqat, ku bi a hankali ya ku ƴan ruqya, sunan littafin kenan. To a ciki ya goyi bayan cewa ruqya abu ne wanda yake tauqifi. Ko shakka babu, ruqya wadda tafi falala ita ce ar-ruqyatu shar'iyya, wadda ta zo mana a shari'ance. Domin inda ba ita bace tafi falala, to da Allah ba zai yardar wa annabinsa ita ba, Allah ba zai yardar wa annabinsa yayi ta ba ko ayi masa. Da haka ruqya wadda take shar'iyya wadda ta zo daga Allah, wannan ita ce tafi falala. Ko da za a iya yin wata wadda ba ita ba, to wannan ita tafi falala. To a daidai wannan gabar na kare wannan shimfiɗa dangance da abin da ya shafi ruqya da muhimmancinta da sauran abubuwan da yake da alaka da ita. Yanzu ne zan shiga karatu. Akwai kurakurai da masu ruqya suke yi, kurakurai kuma wanda suke masu yawa. Zan tsakuro wasu daga ciki domin mutane su san su kuma a kiyaye, a yi taka tsantsan kar a faɗa abubuwa na bid'a ko kuma abubuwa na shirka da sunan ruqya. Daga cikin kurakurai da malaman ruqya suke yi shine dogaro da sauraron ruqya ta hanyar kaset kadai. A baka kaset na ruqya a ce kawai ka je kai ta sauraro a matsayin shine ruqya. Wannan kuskure ne, ba tare da mai ruqyar ya zo ya karanta maka alqur'ani mubasharatan ba ga ka gashi. Domin ruqya tana buƙatar kai kai niyya, shi ma yayi niyya sannan a karanta. Amma a baka kaset a dogara da shi a matsayin ruqya, wannan kuskure ne. Ba laifi a ci gaba da sauraron karatun alqur'ani bayan an maka ruqyar, ka zo ka ci gaba da sauraron karatun alqur'ani, wannan wani abu ne daban, amma ba shine ruqya ba. Sauraron karatun ba sunan shi ruqya ba, sunansa sauraron karatu.
Ita kuma ruqya sai ya zo ga ka gashi, kayi niyyar ruqya, yayi niyya ya karanta maka ruqya, wannan ita ake kira ruqya. Dogaro da sauraron ruqya ta kaset, wannan kuskure ne. Ko kuma ruqya ta wato wayar talho, a buga waya, shi daga wani waje yana ruqya wai da talho kana sauraro, shi yana wani waje kai kana wani waje, wannan ma kuskure ne. Ruqya wanda za a yi ta an bu'd, daga nesa, ya ce me sunanka? Sunana wani. Me sunan mahaifiyarka? Sunanta kaza. To shikenan, daga can zai yi maka ruqya, kai kana nan a gida. Shi ma wannan kuskure ne, kuskure ne masu ruqya. An yi wa allajnatu da'ima tambaya cewa shin ana iya mutum ruqya daga nesa, ko ta hanyar kaset, ko ya saurara ta hanyar kaset, ko ta hanyar talaho? Sai suka tafi akan cewa ar-ruqya la budda an takuna ala al-marid mubasharatan. Ita ruqya dole ta zo za a yi wa mara lafiya ita ne kai tsaye ga ka gashi. Wala takuna biwasitati mukabbiri sautin wala biwasitati al-hatif. Ba a yin ta ta hanyar amsa kuwa ko kuma ta hanyar wato tarho. A ce an sa amsa kuwa, duk wanda yake gurin ana yi da amsa kuwa, duk wanda yake da aljanu aljanun su tashi ya ta faɗuwa, irin masu yi da amsa kuwa ɗin nan, wai mutane sun taru sai a yi ta yi, to duk wanda ya ji sai ya faɗi in yana da aljanu. Ba a yin ruƙuya ta wannan hanyar. Ba a yin ruƙuya kuma ta hanyar wayan tarho. Suka ce li'anna hadha yukhalifu ma fa'alahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saboda wannan ya saba wa abin da manzon Allah ya aikata, wa ashabuhu, da sahabbansa, wa atba'uhum fi ruqya, da wanda suka bi annabi da sahabbai a cikin sha'anin ruqya, duk wannan ya saba musu. Shi kuma annabi ya ce man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Haka wannan kirkira ne, bid'a ce a cikin ruqya. Daga cikin kurakuran masu ruqya, wanda zai yi ruqya ya nemi mara lafiyan wai ya rumtsa idansa a lokacin da yake karanta masa ruqyar, ya rumtsa idansa ya riƙa khayyalawa a zuciyarsa wane ne ya masa kandu, ko wane ne ya masa sihiri, ko wane ne ya aika masa aljani. To sai ya rumtsa idansa yana khayyalawa, yana khayyalawa. To duk wanda ya tunano sai so a ce shine. Lokacin da yake karanta masa ruqyar sai ya ce ya rumtsa idansa ya riƙa tunani domin ya tuno wanda ya masa kandun bakan ko ya masa sihirin. Duk wanda ya cafko sunansa shikenan ya zama mai. To wannan shi ma kuskure ne a cikin ruqya. Ko kuma shaytanin ya halarto ya riƙa fadar cewa wane ne, wane ne ya aiko ni, ko wane ne ya mun kaza, ko kuma shi mara lafiyan a jera sabbatu yana kama sunan wani sai a ce shine ya masa kandun baka ko kuma shine ya masa sihiri ko wani abu irin wannan. Duk wannan kuskure ne, kuma wannan aikin shedanu ne. Da haka baya halatta a dogara da wannan a wajen yin ruqya, domin wannan yana janyo adawa, yana janyo kiyayya, yana janyo yankewar zumunci, yana janyo husumomi tsakankanin mutane har a kai ga shari'o'i. Saboda ya khayyala wani ya ce shine, an damƙo shi, kuma watakila ƙarya ne, shaidanu ne suka khayyala masa shi. An tambayi allajnatu da'ima, mai tambayar ya ce ma mada sihhati takhayyul al-marid lil a'ini min jarra'i al-qira'a, wai menene makurar ingancin mara lafiya ya riƙa tunano wanda ya masa kandun baka a yayin da ake karanta masa ruqya? Aw talabur raqi min al-marid an yatakhayyala man asabahu bil aini, ko kuma shi mai yin ruqyar ya nemi mara lafiyan ya riƙa tunano wanda ya masa kandun baka. Fatawa lajnatu da'ima suka ce takhayyulul marid lil aini asna al-qira'ati alayhi wa amru al-qari'i bidhalik huwa amalun shaytaniyyun la yajuz. Suka ce khayyalawar da mara lafiya zai riƙa yi wai ya tunano wanda ya masa kandun baka lokacin da ake masa ruqya, ko kuma mai ruqyar ya umarce shi yayi haka, suka ce wannan aikin shaydanu ne, baya halatta, li'annahu isti'anatun bishayatin, domin neman taimako ne daga shaydanu. Fa hiya allati tatakhayyalu lahu fi surati al-insi, shaydanun ne za su bayyana masa a cikin tunaninsa a surar wani dan adam, ala annahu huwa allazi asabahu, akan cewa shine ya kama shi da cuta ko ya shafe shi da cuta ko ya masa kandun baka. Suka ce wa hadha amalun Muharram, wannan aiki ne wanda yake wato wanda yake haramtacce, li'annahu isti'anatu bishayatin, domin neman taimako ne da shaydanu, wa li'annahu sababul adawati bainan nas, wa yusabbibu al-adawati bainan nas, yana sabbaba adawa tsakanin mutane, wa yusabbibu nashr al-khawfi war ru'bi bainan nas, yana sabbaba yaduwar tsoro da firgici tsakanin mutane. Dai idan aka ce babanka bai da lafiya, wane ne ya kama shi, zaka iya zuwa kai masa ta'addanci, zaka iya haɗuwa da shi a wata kwana ka buge shi, saboda an ce shi ya kama babanka, kuma ba lalle ba ne ya zamo shi ne, zaka iya kai masa hari. To kaga wannan sai ya sa mutane cikin tsoro. Sai suka ce fa yadkhulu fi qawlihi, sai ya shiga cikin faɗin Allah, wa annahu kana rijalun minal insi ya'uzuna bi rijalin minal jinni fazaduhum rahaqa. Wasu mutane daga cikin mutane suna neman tsari daga wajen wasu mutane daga cikin aljanu, sai suka karawa aljanun kangara. Wannan kaje fatawa lajnatu da'iwa, fatawa ta 20,000, fatawa ta abin nan ta 20,361, wadda aka yi ta a ranar 8 ga watan 1 shekarar 1418 Hijriya. Haka baya halatta yin wannan matsayin ruqya, ya rumtsa idan sawai ya riƙa tunano waye ya masa kandu ko waye masa kaza. A'a, yin wannan duk abin da zaka ji ya faɗa ya kama sunan wani, ba a la'akari da shi. In ma shaydanu ne ya halarto ya kama sunan wani, ba a la'akari da wannan, ba a amfani da wannan a matsayin eh da gasken ne, dan shaydanu makaryata ne, suna ƙoƙarin su yi abin da za su haɗa tsakanin mutane. Daga cikin kurakuran masu ruqya, at-ta'amuli ma'al jinni fi fakki sihiri aw fi ilajil mashhur, amfani da aljanu wajen kwance sihirin ko warkar da wanda aka yi wa sihiri, ayi amfani da aljanu. Misalin wani da na ji labarin yana yin ruqya kuma Ahlus sunna ne a wani ƙauye, cewa wai yana da aljani amma aljanin musulmi ne. Idan aka kawo masa wani ko aka bashi labarin wani aljani ya kama shi ko ya shafe shi, daga nan sai ya aika wannan aljanin. Da an kira shi an gaya masa wane ne gashi gashi gari kaza, to daga nan sai ya aika aljanin nashi musulmin aljani, sai ya je ya faɗa da wancan aljanin, sai ya kore shi daga jikinsa. Kaga shi da aljani yake amfani, da aljani yake amfani, ya aika shi ya je ya kori wani aljani da yake jikin wani, kuma shine limamin juma'a na ahli sunnan wannan garin, yan garin suka bani labari. To kaga wannan amfani da aljanu ne da kuma neman taimakon aljanu a wajen ruqya. An tambayi Ibn Baz rahimahullahu ta'ala dangance da neman taimakon aljanu a wajen cire aljani ko kuma warware sihiri, sai ce wa amma luju'u ila aljinni fala, amma dogara da aljani ya ce bai halatta ba, li'annahu wasilatun ila ibadatihim wa tasdiqihim, domin wannan wasila ne zuwa ga abauta musu ko kuma a riƙa gaskata ababen da suke faɗa. Li'anna fil jinni man huwa kafir wa man huwa muslimun wa man huwa mubtadi'un, domin a cikin aljanu akwai kafiri, akwai musulmi, akwai dan bid'ar aljani. Wa tu'rafu ahwaluhum, ya ce kuma ana gane halayyarsu. Fala yanbaghi al-i'timadu alaihim wala yus'alu, baya dacewa a dogara da su ko a yi musu tambaya. Yace wa qad zamma Allahu al-mushrikeena biqawlihi ta'ala, Allah ya zargi mushrikai da faɗin sa, wa annahu wa innahu wa annahu kana rijalun min al-insi ya'uduna bi rijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Yace wa li'annahu wasilatun li'tiqadi fihim wash-shirki, domin wannan yana zama wasila game da kudurce wani abu game da su da kuma shirka game da su. Wa huwa wasilatun li talabin naf'i minhum, wannan wasila ce ta neman amfani daga wajen aljanu, wal isti'anati bihim, da neman taimako daga aljanu. Fa ara annahu la yajuzu, ina ganin wannan bai halatta ba, li'anna fi zalika istikhdaman lahu, domin a cikin yin haka akwai amfani da aljanu. Wa qad la yaqdimuna illa bi taqarrubin ilayhim wastid'afin lahu, ya ce kuma tabbas ba sa yadda su biya maka buƙata sai ka nemi kusanci da su, sai sun saka wani abu wanda yake sako ne ko shirka ka aikata kafin su biya maka buƙata. Haka ɗabi'ar aljani take. Haka baya halatta amfani da aljani a wajen warware sihiri. Daga cikin kurakuran masu ruqya, ikhrajul jinni, fitar da aljani ta wata hanya da suke kiranta al-iktitaf, shine wai a kamo wani aljanin, da turanci wanda suke kira captage. Abinda suke cewa captage da turanci, da larabci suna kiransa al-iktitaf, cewa idan aljani ya taɓa shiga jikin mutum, in ya fita yana barin wata taga, wata kafa, to sai a barta a buɗe. Idan wani aka zo da yana da wani aljani a jikinsa, aka yi ruƙuya ya ƙi fita, to sai a zo da wannan mai hudar, sai aljani ya fita daga wannan sai ya koma jikin wancan mai hudar.
In ya koma jikinsa, to sai ya zama an tsare shi, an kulle shi, ba zai iya fita ba. To sai a yi ta surha masa ruqya ko a kira shi sai har ya musulunta. Idan ya musulunta, to shi zai bayar da labarin abubuwan da suke faruwa, da abubuwan da suka faru, da kaza da kaza da kaza, duk ya ba da labari. To daga nan sai ya zama shi wancan ya samu lafiya. Wanda ita ce ta hanyar, wato hanyar kaptaji wadda suke ruqya ta irin wannan hanyar. To wannan fikira asalinta an samo ta ne daga malahida, al-malahida ar-ruhiyya al-hadisiyya, wasu mulhidai wanda ma Allah ma ba su yarda da shi ba, wanda suke amfani da rauhanai, waɗanda suke riya cewa su suna iya zuwa duniyar aljanu ta gaibi, suna iya shiga duniyar aljanu ta gaibi, su halarto rauhanai ta hanyar mutumin da suke kiransa alwasit. Alwasit nan shine wannan mai hudar wanda aljani ya taɓa fita daga jikinsa ya bar wannan kafa ɗin, ba a rufe kafar, saboda wani aljani ana so a cire aljani daga jikin wani sai ya shigo jikinsa, sai a yi masa ruƙuya a jikinsa, a tsare shi, a azabtar da shi, a yi masa tambayoyin da ake so ya ba da amsa. To duk wanda yake riya cewa aljani zai iya cire aljani daga jikin wani ya sa shi jikin wani, ba ya da wani dalili in ba wannan da'awar kaɗai ba, bai da wani dalili sai dai wannan da'awar da ya faɗa da bakinsa. In aka ce me dalilin kana aljani, kana iya cire aljani daga jikin wani ka sa shi jikin wani, ba ya da dalili, ba ya da dalili. Kuma ta iya wa ya zamo wancan da aka ce aljanin wannan ne ya fita ya koma jikinsa, shi ma yana da nashi aljanin alaɓe, sai ya zamo na wannan bai fita ba, shi nashin na kansa ne yake magana, shi kuma wannan nashi sai ya yi shiru, sai a ɗauka cewa wannan ne ya fita ya koma nan. Wannan duk yana iya faruwa, duk yana iya faruwa wannan. Sannan kuma ba wani malami ba da ya taɓa cewa ta hanyar karatun Alƙur'ani aljani zai iya fita daga jikin wani ya shiga jikin wani ta hanyar karatun Alƙur'ani. Ba wani malamin da ya taɓa faɗar haka. In aka ce kawo magabacinka akan wannan, baka da magabaci. Sannan shi wannan da aljanin zai fita ya koma jikinsa, shi kuma yaushe aljanin zai fita daga jikinsa? Shi ma sai a yi masa tasa ruƙuya, ko sai an nemo wani mai kafar shi ma ya sake fita ya koma jikinsa, ko ta wace hanya za a fitar da shi? Baya daga cikin abin da duk wani mai ilimi ya san aƙida ta musulunci yake kokonto a kansa cewa wannan hanya ta kabtaj ba ta da asali a shari'a. Hankali lafiyayye kuma baya karɓanta, in dai hankalin yana da lafiya. Sannan meye fa'idar a ciro aljani daga jikin wani ya koma jikin wani, wai shi alwasit? Meye fa'idar wannan? Babu wata fa'ida sai abin nan da suka sa a cikin tunanin kwakwalwarsu, suka rubuta a rubuce, har ɗalibai masu ƙarancin aƙida suke karantawa cewa akwai wani amfani ƙarƙashin wannan. Amfanin kuma shine za a tsare shi a jikin wannan, ba zai fita ba, an ɗaɗɗaure shi, zai a musuluntar da shi, sannan kuma ya yi bayanin duk abin da yake faruwa. To idan ya bayyana ya ce na musulunta, na karɓi addinin musulunci, ya za a yi ka gane da gaske ne ya musulunta? Tunda ba gani zaka yi yana sallah ba, ba gani zaka yi yana azumi ba, ba gani zaka yi yana zakin mutum ne ya zo ya ce ya musulunta, ai za mu sa ido akan shi ko? Man qala la ilaha illallah la nusaddiquhu hatta yusaddiquhu amaluhu. Duk wanda ya kalmar shahada ba za mu gaskata shi ba sai aikin shi ya gaskata shi. To shi shedanin ba ganin shi kake yi ba, ina zaka ga yayi sallah, yayi azumi, yayi kaza, yayi kaza, ka gane ya musulunta? In ba kawai fada da yayi da baki ya ce ya musulunta, fada da yayi da baki kadai, shi kadai ne zai sa, to ya za a yi kuma ka yadda? Ya za a yi, ta wace hanya zaka gamsu ya musulunta? Baka da hanya da zaka gamsu, baka da wannan hanyar. Da haka zai iya suruha maka ƙarya ya ce ya musulunta kawai dan yayi yanda yake so, ya ta wasa da hankalinka. Kai tai masa tambayoyi, yana zuba maka ƙarya, yana gaya maka abubuwa na gaibi. Da'awar cewa ai mun daddaure shi a jikin mutumin kuma ya musulunta, wannan bai da dalili, da'awar ce kawai, domin wannan al'amari ne na gaibi, ba wanda yake tsinkawo shi sai Allah shi kadai. Al'amari ne na gaibi, ba wanda ya san gaibi sai Allah, hatta aljanu ba su san gaibi ba. Abubuwan da za su yi wa aljanin na tambayoyi shirka ne, domin za su tambaye shi ababe na gaibi, shi kuma ya riƙa ba su labari na gaibi. Kaga tambayar wani gaibi kuma shirka ne, sai ka fada shirka baka sani ba ta hanyar kaptashi. Dan haka dai malamai su yi rubuce-rubuce akan wannan. Akwai wani malami mai suna Muhammad bin Muhammad Hussein, yayi rubutu mai suna Ar-Ruhiyya Al-Hadisiyya.
Ka koma littafi ka ga bayanin da ya akan kaftashi, wanda Sheikh Dr. Umar Suleiman Al-Ashqar rahimahullahu ta'ala ya kawo maganganunsa da dama a cikin littafinsa Alamul Jinni wash Shayatin. Abinda nake so in ce dai, wannan hanya ta ruqya ta hanyar kaftash hanya ce ba shar'antacciya ba, kuskure ne a ruqya kuma zai iya jefa mutum shirka. Kuskuren su na gaba, wasu daga cikin masu ruqya suna neman wai su yi wa mutum allura, za a yi ruqyar a jikin wani sinadari ko kuma a jikin wasu ruwa ko ruwan Zamzam ko wani abu, sai a tofa, sai a sa jikin allura, sai a soka masa wai a jikin wuyarsa, a cikin igiyar wato jijiyar wuyansa, a soka, sai a matsa masa wannan ruwa allura na ruwan ruqya, a matsa masa a cikin jininsa, wai da nufin cewa shedan yana gudu a jikin mutum a magudanan jini, haka da an matsa wannan allurar to za ta je ta hallaka wannan aljanna. Wannan shi ma kuskure ne. An tambayi lajnatu da'ima, wani mai tambaya yake cewa inna nu'aliju halati as-sar'i wal labs bil mass bil qur'an al-karim wal adiya ath-thabita an an-nabi sallallahu alaihi wasallam wal azkar as-sahiha al-warida anha. To mu muna yin ruqya da alqur'ani da addu'o'i da suka tabbata daga manzon Allah da zikirori wanda suke ingantattu. Yace amma walakin hunaka ba'd al-ikhwa yu'alijuna bi iddati turuqin minha yarqi fi huqnatin wa tu'ta lil marid al-musab bil jinn fi al-warid wa yastadillu bi anna ash-shaytan yajri fi al-insani majra ad-dam. Suka ce akwai masu yin ruqya wai sai a yi ruqya a sa a jikin allura, sai a sokawa mutum a cikin jijiyarsa, wai da hujjar cewa shaydani yana gudana a jikin mutum a magudanar jini. Yace wani wa yarqi aidan fi zaituni wa yasqi al-marid ma al-ma, sai wani ya karanta a cikin zaitun ya hada da ruwa ya ba mara lafiyan ya sha. Sai suke tambaya me za a yi, ko kuma yarqi fil ma'i wa yudifu alaihi al-atr, zai ruqya a cikin ruwa sai ya ƙara turare, bi hujjati anna al-jan la yuhibbu al-atr, da hujjar cewa wai shedan baya son turare, shedani baya son turare, sai a ba mara lafiyan ya sha wannan ruwa da turare a ciki. Ce wace nasiha za ku yi wa masu yin wannan? Lajanatu da'ima suka ce ar-ruqyatu shar'iyya tawqifiyya, suka ce ruqya shar'iyya tawqifiyya ce, la yajuzu ziyadatu fiha ala al-wajh al-mashru', baya halatta ka ƙara wani abu ta hanyar akan hanyar nan da shari'a ta zo da shi. Sai suka ce wa qad adkhala ba'd an-nas fi ar-ruqyati ash-shar'iyya sunufan min al-muhdathat jahlan aw ta'akkulan aw min tala'ub ash-shayatin bi ba'dihim. Yace wasu daga ciki sun fada wasu ababe na kurakurai a cikin sha'anin ruqya, sun kirkiro wasu abubuwa saboda jahilci, wasu saboda jahilci, wasu kuma saboda neman abinci, ta'akkulan, hanyar da za a jawo hankalin mutane don a samu kuɗi, ko kuma shedanu suke wasa da hankalinsu suke fitar da su daga ruqya ta shari'a zuwa ga wani abu daban. Yace wa minhu ijra'u ba'dihim ar-ruqya fi al-huqna, shine abin da muka faɗa, wasu sai su yi allura wai ayi ruqya a karanta ayi mutum allura da hujjar wancan hadisi inna shaytan yajri min ibni adama majra ad-dam, hadisin Bukhari da Muslim. Suka ce wa hazihi ruqyatun bi wasilatin ghairi shar'iyya, wannan ruqya ce da hanyar da shari'a ba ta yarda da ita ba. Wa tatbibun wato yadmanu ma yahsulu min jinayatin ala al-marid, ya ce kuma wato likitanci ne wanda yake kunshe da abin da zai iya salwantar da ran mara lafiya. Sannan kuma dogaro da wannan hadisin ba hujja ba ne, domin shi hadisi yana magana akan shaydanu suna shiga jikin mutum, ba yana nufin suna shaydanin a cikin jijiyar jininka yake ba kadai. An faɗi wannan ne dan a nuna irin yadda suke cakuduwa da mutum, su shaydanun suke shiga cikin jikin mutum kamar yadda jini yake shiga jikin mutum. Kaga hadisin ba zai zama hujja ba na cewa a yi masa allura a cikin jijiyarsa dan ya bi shaydanin. Ana yin ruqya ne suka ce da addu'o'i na shari'a kamar da muka ambata. Suka ce kuma sannan wannan allurar za ta iya cutar da marar lafiya, ta haifar masa da wata cutar da ba a san inda za a tsaya ba. Haka suka ce bai halatta ba. Fatawa lajnati da'ima, wato ainihin fatawa mai lamba 18569. Daga cikin kurakuran masu ruqya, keɓanta da mace ita kaɗai, ya keɓanta daga shi sai mace babu muharrami yana mata ruqya, wannan haramun ne. Hadisin Tirmizi, hadisin Ibn Umar, Mazala ya cewa ala la yakhluwanna rajulun bi imra'atin illa kana salisuhuma shaytan. Ba wanda zai keɓanta da wata mace face na ukun su shaytan ne. Wannan baya halatta. Daga cikin kurakuran ƴan ruqya akwai ɗora hannu a jikin mace ko a kanta ko a wani ɓangare na jikinta a lokacin yi mata ruqya, ya ɗora hannu a kanta ko a wani sashi na jikinta. Imam Tabarani ya rawaita hadisi a cikin Al-Mu'jam al-Kabir, hadisin Maqal ibn Yasar. Annabi na cewa la an yut'ana fi ra'si rajulin bi mikhyatin min hadidin khairun lahu min an yamassa imra'atun la tahillu lahu. A ɗauko wani abu, kusa ko allura ko mashilla, a kafa a tsakiyar kan mutum, shi yafi masa alkhairi fiye da ya taɓa jikin matar da bata halatta gare shi ba. Wannan hadisi ne Imam Tabarani ya fitar da shi a juz'i na 20, shafi na 210. Albani ya hassana shi a cikin Gayatul Maram, hadisi mai lamba 196. An tambayi Lajnatu Da'ima game da wannan hukumu massi shay'in min jasadil mar'a asna ar-ruqya, bai hukuncin taba jikin mace ana mata ruqya? Lajnatu Da'ima suka bayar da amsa da cewa la yajuzu lirraqi masu shay'in min badanil mar'a allati yarqiha, baya halatta mai ruqya ya taba wani abu na jikin mace da yake maruqya, lima fi zalika min alfitna, saboda fitinar da take cikin yin haka. Wa inna ma yaqra'u alaiha biduni massin, zai mata karatu ba tare da ya taba ta ba. Suka ce wa huna farqun baina amalin raqi wa amali tabib, akwai bambanci tsakanin aikin mai ruqya da aikin likita. Li'anna at-tabiba qad la yumkinuhu al-ilaj illa bi massi al-mawdi' alladhi yuridu ilajahu. Likita ta iya ba zai iya wa mace magani ba, dole sai ya taba gurin nan da zai yi wa magani. To idan an tilastu zuwa ga haka, to shi zai iya taba jikinta ko ya mata allura ko wani abu, saboda ya zama dole sai an yi haka kafin a samu waraka. Suka ce bi khilafin raqi, sabanin mai ruqya, fa inna amalahu wa huwa alqira'atu wan nafathu la yatawaqqafu ala al-masl, wanda shi aikin sai yayi karatu ya tofa, yayi karatu ya tofa, kaga ba buƙatar taba jikinta. Akwai hanyoyi na ruqya wanda ba sai ka taba jikinta ba, to taba jikin haramun ne. Daga cikin kurakuran masu ruqya an yatluba min al-marid shay'an min atharihi aw azfarihi aw min baqaya aklihi, ya ce mara lafiyan ya kawo masa wani abu na akahensa ko ya kawo masa wani abu na sassan jikinsa ko sauran abincin da ya ci ya rage. Wannan ma kuskure ne. Daga ciki akwai an yatluba minhu adamu massil ma'i aw iktisali, ce wanda ake wa ruqyar kai ya taba ruwa, banda wanka, banda taba ruwa tsawon lokaci kaza. Wannan dai aikin shedanu ne dan a hana shi yin ibada. Daga ciki akwai istighdamu ba'd ar-ruqat khalatatu wato ushbiya, wanda suke yin ruqya amma sai su ba wa marar lafiyan wani magani da su ne suka hada shi da kansu. Zai hado, ya hada zaitun da habbatu sauda da habbatul khamra da wane ne, ya hada maganin da kansa, sai ya ba wa marar lafiyan, ya ce ai dole bayan an yi ruqya to kuma ga magani sai an yi amfani da shi. Ko maganin da kansa ya hada, kun bai ji ya karanci yanda ake hada maganin ba, bai ji ya karanci ilimin pharmacy ba, bai ji ya karanci ilimin hada magani ba, bai san dosage din ba, bai san irin iya adadin yanda kamiyar da ya kamata a sa ba. Sai a sa maganin ko yayi yawa ya cutar da shi, ko yayi kaɗan ba zai yi magani ba, ba tare da ya je ya karanci wannan fannin ba. Sai dai kawai ya ga an rubuta, ya shiga Google, me ya amfanin kaza, an faɗa, ya ɗauko kawai yana haɗawa yana badawa, ya ta cutar da mutane. Shi ba wannan kuskure ne, baya cikin ruƙuya. Yana daga cikin kurakuran, domin wannan magungunan da ake har haɗawa, kowa ya zama ɗan maganin gargajiya yanzu. Duk inda ka bi titi, wannan maganin ƙarfin kaza, maganin ƙarfin kaza, maganin gyaran, kowa faɗa yake. Kowa in talauci ya masa yawa sai ya kewaya bayan gari ya sassaƙo gawo da kalgo da wane ne ya zo ya haɗa, kawai yana rabo yana halaka mutane. Bai san iya adadin abin da ya kamata ya haɗa ya ba mutane ba. Baya halatta ka je ka karɓi magani wajen irin waɗannan ba. Dole sai wanda aka san ƙwararre ne, aikinsa ne, an masa shaida, an ba shi shaida akan wannan, yake halatta a karɓi irin wannan magunguna daga wajensu. Daga cikin kurakuran masu ruƙuya akwai waɗanda suke amfani da wani salo tare da ruƙuyar, ko a shaƙe marar lafiya, ko a riƙa dukansa duka mai tsanani, ko a yi amfani da lantarki ma wajen lantarke shi, a yi ta lantarke shi.
Ko a ɗauko sanda a yi ta dukansa da sunan cewa aljani ake duka, alhali aljanin zai iya kaucewa kai ta dukan mara lafiya. Ba dukan mara lafiyan ake bai, ana ruƙuya. In ta kama ma wurin aidaka din da kaifin hannunka ne zaka dan sa kana dan bugun kafadarsa a hankali, ba bulala zaka sa kai ta ko a wasu hada kuran suke sa. Ta irin wannan hanyar an kashe mutane da yawa ta hanyar sa musu kuran da dukansu. Ana cewa aljani ake duka, ashe mara lafiya ake duka. Sai an ƙara ruƙuya ya mutu, a dawo gida kwana 2 ya mutu, ya sha ya daku. Wannan kuskure ne. Akwai masu zuwa da kura, wai sai a zo da kura wurin wanda za a yi wa ruƙuya, wai dan kurar ta tsorata aljanin ko ta kashe aljanin, wai aljani yana tsoron kura, sai a zo da kura wurin ruƙuya. Akwai mai ruƙuya tare da kura. Akwai waɗanda suke yin amfani da wani abu da Hausa ake kiransa kwarkwaro. A ba wai mutum ya kurkura ya kurkura, wani abu ne da yake sauke wa sukari a jikin mutum gaba ɗaya. Da ka kurkura gaba ɗaya sukari zai sauka daga jikinka. Shi ko mutum in babu sukari a jikinsa ba zai iya riƙe jikinsa ba, faɗuwa zai kawai ya suma. Da sukarinka ya sauka zaka ga kana ta tangadi, za a kai ka likita dan ƙara maka glucose. To sai ka kurkura duk ya sauke sukari gaba sai ka suma. Wasu ya ce to dan a samu ƙarfi, dan aljanin a samu a yayi rauni a fitar da shi, sai a ba da kurkuru. Duk wannan kurakure ne, ka kurkuro ba kanka bala'i. Da yawa sun sha kurkura su wuce daga nan. Wani sai ce wai zai ɗauki ruwa masu sanyi ya karanta wani abu a ciki ya watsa a fuskar mara lafiya, iya haka haka haka, to wai yana da aljani. Wane ne dan Allah za a watsa masa ruwa masu sanyi a fuskar sa ba zai zabura ba? Ko kai ne aka ɗauki ruwa masu sanyi aka watsa maka a fuska ba sai ka zabura ba? Wasu ya ce shi yana da aljani, yana da aljani, kuma ruwan sanyi. Duk wannan kurakurai ne na masu ruƙuya. Daga cikin kurakurai ɗan ruƙuya, yin riya a wajen ruƙuyar. Ana yin ruƙuyar ana ɗauka da bidiyo, ana yi ana ɗauka da bidiyo ana nuna wa duniya. To mai amfani dan a gani? Al'amalu linnasi riya'un, kai aiki dan mutane su gani. Kaga wannan riya ne. Wani lokacin ma an daihe kan matar ana ruƙuya. Kaga kuskure biyu, ga laifin taɓa ta, ga laifin kuma ana ɗauka ana yaɗawa shi ma wannan. To mai amfanin ayi bidiyo na ruƙuya a yaɗa? Mai amfanin wannan? Amfaninsa shine riya, dan a san ina yi, in an tashi a zo gurina. Shine nuna wa mutane. Shi kuma ruƙuya tana buƙatar ikhlasi sannan ta yi tasiri. Sannan a cikin kurakuran ruƙuya akwai yaudara. Yaudaran shine duk rashin lafiya aka zo da shi sai a ce jinnu ne. In ka zo da ciwon kai, jinnu ne. In ka zo da estoma, jinnu ne. In ka zo da typhoid, jinnu ne. Duk ciwo ka zo da shi sai a alakanta shi da jinnu, kuma sai a ce kada ka je likita saboda a ita cin kuɗinka, sai an rore ka tas, sannan kuma dole yanzu sai ka koma likita. Wannan yaudara ne. Duk ciwo sai a alakanta shi. Ba kowane ciwo ba ne yake da alaka da jinnu. Akwai cututtuka irin na hauka wanda ko ba jinnu ba ne. Mutum ya haukace bai da hankali, amma ba aljanu ba ne suka haukata shi. Akwai su da yawa. Da haka ba dole ba ne wadan an ga mutum ya kamu da cuta kaza a ce dole jinnu ne. To wannan da gangan ake yi saboda kawai a hana wa mutum zuwa likita a yi ta cin kuɗinsa. Daga cikin kurakuran ruƙuya, rashin horon wanda ya zo ruƙuya gurinka da kyakkyawa da kuma hana shi daga mummuna. Idan mai ruƙuya ya zo gurinka, kamata ya kai masa wa'azi, ka yi masa nasiha, ka ja hankalinsa zuwa ga tauhidi. To sai zama mutum damuwarsa kawai kuɗin da zai samu, ba zai yi wa mara lafiyar nasiha ba. Mai yiwa wani sabon Allah ne yayi har ya kai shi zuwa ga wannan rashin lafiya. Ba zai masa nasiha ba akan wannan, ya ja hankalinsa zuwa ga tauhidi. Mai ruƙuya ya samu wata dama wadda watakila ma masu wa'azi ba su same ta ba, na yayi ma wanda zai yi ruƙuyar wa'azi, ya ɗora shi akan sunna, amma sai kaga ba su damu da yin wannan ba. In mai rashin lafiya ya zo wurinka, ka ja shi zuwa ga tuba, ka nuna sabon Allah ma yana janyo irin wa'annan cututtukan. Inda zaka tuba ka koma ga Allah, da sai Allah ya warkar da kai. Duk wannan nasihohin ana son mai ruƙuya ya riƙa yi. To shi ba ya da wata damuwa sai kuɗin da zai samu. Daga cikin kurakuran masu ruƙuya na kusa da na ƙarshe, sawa mutum kuɗi masu yawa idan ya zo ruƙuya gurinka. Kuɗin da sai ya je watakila ya sai da gona, ko ya sai da saniya, ko ya sai da kaza, sannan ya zo ya biya dan a masa ruƙuya.
A iyakance ruqyar, in kaza awa kaza kake so jika kaza ne, in awa kaza kake so jika kaza ne, akwai mai tsada akwai mai arha, gwargwadon kuɗinka. Wannan kuskure ne a cikin ruqya. Wasu bayan sun sa kuɗin ruqyar da yawa, kuma sai an tilasta ka kuma ka sai magunguna dole. Ci ai in an yi an fitar da aljanun kuma yana barin cuta a jiki, dole sai an haɗa kaza kaza kaza, kuma a tilasta ka a ce ruqyar jika 100, magungunan jika 50, jika 150, ko ruqyar jika 50 ko magungunan jika 50, dole sai ka ba da jika 100 ko sama da haka ko ƙasa da haka. A tilasta mutum sai ya sai wasu magunguna ko wani abu da aka karanta aka yi masa karatu aka tofa a bashi ya tafi da shi yana sha yana wanka, shi kuma wannan sai ya saya dole. An tambayi Sheikhul abin nan Sheikh Ibn Usaymin rahimahullahu ta'ala, ya ce ma hukumu tafarruhu lil qira'ati wa ittikhaziha hirfa, me hukuncin mutum ya mai da sana'arsa ita ce ruqya, ya mai da ita ita ce hanyar neman abincinsa? Usaymin ya ce at-tafarruhu lil qira'ati ala al-marda, mutum ya zauna domin ya riƙa yi wa marasa lafiya karatu, ya ce min alkhairi wal ihsan, yana daga cikin abun alkhairi da ihsani, idza qusida al-insanu bidhalika wajhu Allah azza wa jalla. Amma idan mutum yayi hakan dan Allah, wa nafu ibadillah, yayi haka dan ya amfanar da bayin Allah, wa tawjihuhum ila ar-ruqa ash-shar'iyya, domin ya fuskantar da su zuwa ga ruqya ta shari'a maimakon su je wajen boka, allati ja'at fi kitabillahi wa fi sunnati rasulih, ila ruqyar da ta zo a cikin littafin Allah da sunnar annabinsa. Wa amma ittikhadhu zalika li jam'il amwal, amma mutum ya riki ruqya domin ya tara kuɗi, yana gine-gine, yana sayan manyan motoci, yana kaza yana kaza dan ya tara kuɗi da yawa. Yace fa inna hazihi niyya tanzi'u albaraka min alqira'a, to wannan niyyar tashi tana cire albarka daga karatun da yake yi. Wa tujibu an yakuna alqari'u 'abdan lid-dunya, tana wajabta mai karatu ya zama bawan duniya. In u'tiya radiya wa in lam yu'ta sakhita ko sakhata, in an bashi ya gamsu ya ji daɗi, in ba a bashi ba ya hushi, kaga ya zama bawan duniya kenan. Yace lidhalika ansahu ikhwani, shi yasa nake wa ƴan uwana nasiha, allazina tafarraguna liqira'ati ala al-marda, wanda suke zaunawa dan su riƙe wa marasa lafiya ruqya, an yakhlusu niyya lillahi azza wajal, su tsarkake niyya ga Allah, wa alla yakuna hammuhum almal, kar ya zama damuwar su shine dukiya, bal in utu akhadhu, in an ba su su karɓa, wa in lam yu'tu lam yatlubu, in ba a ba su ba kuma kar su ce ku kawo. Daman da ya niyya da niyyar dan Allah, in an bashi ya karɓa, in ba a bashi ba kuma shikenan. Wa bizalika tahsulu albaraka fi qira'atihim ala ikhwanihim, to da wannan ne albarka za ta shiga a cikin karatun da suke wa ƴan uwansu. Hadha ma aquluhu li ikhwani alqurra, to wannan shine abin da zan faɗa wa ƴan uwana masu ruqya. Ruhu fatawa Nurul Alad Darb na Sheikh Usaimin, juz'i na 4 shafi na 2. Shi yasa wasu daga cikin malaman ilimi suka ce mayar da ruqya sana'a bid'a ne. Mayar da ruqya sana'a, me yasa? Suka ce yana daga cikin albida almuhdatha allati lam takun fi ahdi sahaba wala salaf wala salaf salih min ba'di. Ba a samu a cikin sahabbai ko salafus salih da suka biyo baya wani za a ce shi ya zauna ga wani sahabi, shi sahabin ruqya ne, babu. Shi ya zauna kawai aikin sa kenan. Da haka dole a tambayi malamai. Hadisin Abi Sa'id al-Khudri, hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda ya zo da maganar halaccin karɓan kuɗi, cewa sun yi wata tafiya, wani abu mai dafi ya ciji sarkin garin, wanda sun so a ba su masauki aka ki ba su masauki, suka koma gefen gari. Wani abu ya ciji sarkin, aka zo aka nemi masu ruƙuya, har aka zo gurinsu suka ce sai an ba su wani adadi na dabbobi. Aka ba su suka yi ruƙuyar, suka zo suka gaya wa manzon Allah, manzon Allah ya ce ya halatta su ci. Da wannan ake kafa hujja wajen halaccin a sa kuɗi a wajen ruƙuya. Wannan hadisin yana nuna halaccin in an baka kuɗi ka karɓa ne, musamman in kana da buƙatar kuɗin, kai talaka ne, kana da buƙata. Su kaga cikin buƙata suke, an ki ba su masauki, an ki ba su abinci. Da haka su mabukata ne a wannan lokacin. Ɗauke wuta, an ƙarasa ana. Da haka su mabukata ne a daidai wannan lokacin. To tunda ko suna cikin buƙata kaga suna iya karɓa, kai ma in kana cikin buƙata kana iya karɓa. Shi yasa Imam an-Nawawi yake cewa haza tasrihun bi jawazi akhdhi al-ujra ala ar-ruqya.
Wannan kaga ana bayyana maka halaccin karɓar tukuici in an yi ruqya, wanda Imam Ahmad ya nasanta akan wannan. Ibn Taymiyyah ma yayi bayani akan wannan. Ibn Taymiyyah shi ma ya ce la ba'sa bi jawazi akhdhi al-ujra ala ar-ruqya wa nassa alaihi Ahmad. Babu laifi a karɓi tukuici akan ruqya, Imam Ahmad ya nasanta akan wannan. Abinda muke magana akai shine tsawwalawa da kuma sawa mutum kuɗi, dole sai ka ba da kaza, in ba haka ba ka tafiyarka. Jika 100 ake ba mu, in ba haka ba sai dai ka tafiyarka. A'a, mutum ya baka abin da yake da shi, jika 5 ne, jika 10 ne, bai baka ba ka nemi lada a wajen Allah. To wannan shine abin da ya dace mutum ya. To me yake janyo mutane yau suka maida ruqya ta zamo sana'a? Sannan ko me yasa yau mutane suka zamo yan ruqya, wato mutane suke, wato matsaloli suka yi yawa har ake buƙatar dole sai an je wajen masu ruqya? Me ya janyo yawaitar cututtuka wa'annan da suka yi mutane yawa? Dalilin da ya janyo a gurguje lokaci yayi shine mutane sun nisanci Allah ne. Na farko sun jahilci addini. Su mutane sun jahilci addini, sun ki tsayawa su karanci addini. Sannan kuma sun nisanci Ubangiji, sun kwallafa ransu ga wani abu wanda ba Allah ba. Sun yi nesa da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun yi riko da bid'o'i da al'adu da sauransu, ba ruwansu da sunna. Wannan shi yasa aljannu suke yin tasiri a kansu. Mugayen cututtuka suke yin tasiri a kansu. Daman saban Allah yana janyo cututtuka iri-iri. Idan mutane suka yawaita saban Allah, to bala'o'i iri-iri za su yi ta sauka a kansu. Cututtuka iri-iri. Dan haka ruqya abu ne mai muhimmanci. Ya kamata a ce kowa gidansa ya iya ruqya. Dan ba wani abu ba ne. Kowa a gidansa ya kamata a ce ya iya ruqya. In ɗanka bai da lafiya ka karanta masa, matarka ba ta da lafiya ka karanta mata. Amma ya zama ba wanda ya iya sai ai ta nema. Yanzu munan bugo mana ake dan Allah a haɗa min da a ina ake da malamin ruqya. Sai kai ta lalabe ka ga wani ne yake yadda dama dama yake da alamar ikhlasi ikhlasi, ka tura. Ka ce je ka wajen wani. Kullum sai an bugo, ina da ina wajen wa za mu je, ga mai ɗaki na ba ta da lafiya. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne. Muhimmancin ruqya ya dace a ce kowa ya iya ta. Menene addu'a ce, karatun Qur'ani ne, addu'o'i ne zaka karanta, ka karanta wa kanka, ka karanta wa iyalinka in ba su da lafiya. In kowa ya iya, zaka buƙaci sai ka je wajen wani ya tasa maka kuɗi yana baka wahala yana maka kaza. Ba sai ka karanta ba, kai da ikhlasi. Matarka ce zaka ce sai ta baka kuɗi kai mata ruqya? Matarka ce da kanka zaka yi, kaga nan za a fi samun ikhlasi kuma abin yayi tasiri. Amma sakamakon mun yi nesa da ilimi, ba ruwanmu da ilimi, ba ruwanmu da Allah, mun yi nesa da shi, mun kwallafa ranmu ga wani abu. Sunna mun yi nesa da ita, wanda shi ya janyo matsaloli da yasa kullum ana buƙatar masu ruqya, kullum ana buƙatar masu ruqya. Su kuma masu ruqyar sai suka fada cikin kurakuran nan da muka bayyana wasu daga cikin su, saboda rashin ikhlasi da kuma kwaɗayin duniya da bin son zuciya. Wasu kuma jahilcin tauhidi ya janyo musu. Wasu daga cikin masu ruqyar ma sun jahilci tauhidi, sun jahilci aqida. Suna yin ruqyar ma ba su san kurakuran da suke yi a cikin aqida ba. Wasu kuma sun jahilci sha'anin ruqyar ma ita kanta sun jahilta, haka kawai suke yin ta gaba gadi ba tare da ilimi ba. Amma yadda ita sana'a, kowa ya mai da kansa mai ruqya saboda na ake samun kuɗi, da'awa ba a samun kuɗi, sai dai kai ka ɗauki kuɗin ka ma ka ba da. Amma ita ruqya na ake samun kuɗi. To sai zama wannan rashin ikhlasin shi yake janyo wa'annan kurakuran. Kowa so yake kirkiro wani shago ya zuba magunguna na ake samun kuɗi, ai maka ruqyar jika 50, a saida maka maganin jika 50. Kowa in ya zo haka ake ta tsawwalawa, haka ake ta yi. Wani ne yake bani labari cikin zagayen gada na yi, da na zo garin su yake bani labari akan ruqya ta talauta shi. Ruqya wajen wani malami yake zuwa, na so in faɗi garin amma na fasa. Haka ake yake ta gurgurarsa, a kawo kaza, a kawo kaza, sai da ya kare da dabbobin, kai har gona sai da ya sai suwa, har sai da ya sai da gona akan ruqya. Kuma tana nan matar bata samu lafiya ba. Ni kan kaina da nibiya her ne mata addu'a, har yanzu bata samu lafiya ba. To kaga wannan ba daidai ba ne tsawwalawar da ake, babu ikhlasi a ciki. Yasa shedan ya bi su ta nan, saboda ya ga kwaɗayin su duniya ne. Daman shedan yana zuwa maka ta ƙofar, ta hanyar abin da ka fi so, ta nan yake zuwa maka.
Tunda duniya kake so, ita ce a gabanka, kuɗi kake so, to za ka yi amfani da kowace wasila, da ƙarya da gaskiya, da daidai da ba daidai ba, kai dai dole sai ka samu kuɗi. To kuma ga dama ta samu, mutum ya zo a matse, sai ka yi amfani da matsin da yake ciki ka tsawwala masa. Wannan zalunci ne, domin ka gan shi a matse, sai ka yi amfani da matsin da yake ciki sai ka tsawwala masa. To kai Allah zai sassauta maka? Allah ba zai sassauta maka ba, kuma ba Allah ba zai sa maka albarka a ciki ba. In kaga mutum ya zo a matse, kamata ya aika sassauta masa, ba ka tsawwala masa ba. A taƙaice, annar ruqya la takunu illa inda unasin ma'rufina fi ilmihim wa aqidatihim wa amanatihim wa mansha'ihim. Ruqya ba ta dacewa, kai ma bai kamata ka je wajen wani mai ruqya ba sai ga mutumin da yake an san shi da ilimi, mai aqida ne, yana da aqida ta musulunci. Ba wani zaka ga ko Fatiha bai iya karanta ba, amma ya iya ruqya. Fatiha in kace ya maka ita mai rai bai iya ba, amma wai ruqya yake. In kace ya gaya maka farillan sallah nawa ne, ba zai iya ba, amma kuma ruqya yake. Ruqya ba ta yi da jahilci. Dole sai wanda yake da ilimi na addini, sannan yake da aqida ingantacciya, sannan yake da amana. Ka kawo matarka, amana ce, wanda an san yana da amana, ba maha'inci ba ne. Sannan kuma wanda an san tashin sa cewa mutumin kirki ne. Tsohon dan iska ya riƙe ɗaya koma ɗan rukuya, wannan abun tsoro ne. Sai ka tsaya ka yi taka tsantsan kafin ka kai matarka. Akwai matsala. Domin akwai buƙatar taka tsantsan ƙwarai dangance da abin da ya shafi sha'anin ruƙuya da masu ruƙuya. Akwai buƙatar taka tsantsan. Shedan yana amfani da wannan damar ya jefa mutane cikin bala'i da shirka da bid'a, Allah ya kiyaye. Wannan shine abin da zan iya cewa a daidai wannan zaman. Ina fatan wannan gwargwadon abin da na faɗa din ya zama ya wadatar, saƙon ya isa, kuma muna fatan a samu gyara a cikin kurakuran da ake da su. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kurakurai kuma Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.